Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila. Kashi na 5. Da wannan sharaɗai da likita ya gindawa baba da kuma ƙuduri kala-kala a zuciyar kowannensu, suka fita da asibitin. Suka hau mota saboda Haulatun suka tafi gida. Har gida Aliyu ya raka Inna Halima da Haulatu, yana cewa insha Allah zai dinga zuwa yana duba ta. Sannan yawa Inna Halima magiyar ta taimaka ta koma gidanta ko don tallafawa rayuwar Haulatu da kuma yaronta da ke can bodin yana karatu. Murmushi tai ta ce, "Insha Allah zan dawo Aliyu, amma sai an ɗan kwana 2 tukunna saboda jikin Haulatu." Godiya sosai Aliyu ya wa Inna Halima, sannan ya ɗauko 20,000 a cikin 100,000 nan da ya karɓa a gurin baba ya bata, ya ce, "Gashi nan, sa ɗan yi amfani da shi." Godiya Inna Halima ta yi sosai, tana ƙara jinjina kirkin yaron nan har a cikin ranta. Kabiru. Tunda wannan al'amarin ya faru tsakaninsa da mutanen gidan da yake wa gadi, shi kenan ya riƙe kansa, tuntuni ya daina dariya ko murmushin da wani zai gani a fuskarsa a cikin gidan. Aikinsa kawai yake yi, babu ruwansa da shiga sabgar kowa. Ko shigar da yake jefi jefi cikin gida domin ya gaisar da Hajiyar da Alhajin, tuni shi ma ya daina. Kai ta kai ta kawo, ko Alhajin ne ya zo fita, Kabiru baya kallon inda yake, sai dai kawai ya tashi ya buɗe masa gate ya fita ya dawo ya zauna. Ko a dawo lafiyar ma ya daina yi masa. Tunda a ganinsa inda ake son ka ake maraba da kai, nan ne kake tuttusa kai. Inda ko ba a son ka ba a maraba da kai, sai ka ware kanka ka ja baya. Yau ma kamar kullum Alhaji na zaune akan kujerar bedroom ɗinsa yana kallon Al Jazeera, Hajiya ta shigo. Ko da ta shigo, ɗaukar remote ɗin ta canza tasha, sannan ta zauna. Tana zama ta kalli Alhaji wanda yake ya kafe TV da kallo da saurare. A zahirinsa kallon yake da sauraron, amma a baɗininsa bai ma san abin da yake yi ba. Tunda Hajiya ta shigo ta lura da hakan, kuma tana sane ta canza tashar don tana son ta gane a ina hankalinsa yake. Taɓa shi ta yi saurin juyowa ya ce, "Au Hajiya, yaushe kika shigo?" Murmushin takaici ta ce, "Au, ba ma ka san na shigo ba kenan? Wai Alhaji, dan Allah me ke damun ka ne? Me yasa ba za ka daina wannan tunane-tunanen ba? Ka duba fa ka ga duk yadda ka bi ƙarami, ka zuƙe kamar mai kashin haƙori. Kuma abin da yake ƙara sa ni takaici, duka tambayar duniyar nan idan zan maka magana ɗaya kake nanata min, babu komai. Kullum ca kake babu abin da yake damun ka. Haba Alhaji, dan Allah ka ganin damuwarka." Gumin da ya tsatsafo masa ne ya goge da bayan hannunsa ya ce, "Haba Hajiya, me zan ɓoye miki? Idan akwai wani abin ai zan gaya maki. Ni kam ƙalau nake, kawai dai ina jin ne kamar hawan jini na yana neman tashi. Dama ina ta son na sanar da ke zan je Germany wajen likita na ya duba ni, dan na fi yarda da aikinsa." Washe baki Hajiya ta ce, "Ka ce mun kusa tafiya, yaushe ne?" Ai bari na fara haɗa kaya tukunna. Ɗaga mata hannu ya ce, "No, ba buƙata, don wannan tafiyar ba da ke zan yi ta ba." Cike da mamaki ta saki baki ta ce, "To idan baka tafiya da ni ba, da wa za ka tafi?" Hankalinsa na wani wajen ya ce, "Da Kabiru zan tafi." Darum gaban Hajiya ya faɗi. Ta ce, "Waye kuma Kabiru?" Da sauri Alhaji ya ce, "Da Audu za mu tafi." Eh, dama da ni da Alhaji Audu za mu tafi, shi ma yana son zai duba wasu kayansa da yake can, sai mu tafi tare. Wata wawuyar ajiyar zuciya Hajiya ta sauke ta ce, "Ko da na ji ka ce Kabiru, to na ga wane Kabiru muke da shi idan ba Kabiru mai gadi ba? Sannan na ga baka da wani haɗi da shi har da zaka ce zaka tafiya da shi." Ɗan yaƙi Alhajin ya ce, "Haba Hajiya, duk duniya na rasa da wa ma zan yi tafiya sai mai gadi. Kawai shine a raina, domin kwana biyun nan rashin mutunci yaron nan yake ji kwata-kwata. Ba kya ganin ko gaishe ni ya daina? Ko ba fita zan yi baya ko kallon inda nake saboda tsabar rashin ta ido Hajiya." Keɓe baki Hajiya ta ce, "To shine me? Me idan ya daina gaishe ka? Dan uwanka ne, jininka ne, bare ka damu. Me ya haɗin ka da shi da hakan zai dame ka?" Girgiza kai Alhaji ya ce, "Babu ko ɗaya a cikin biyu, amma dai yaron ai a ƙarƙashi na yake kamar yadda kuke ƙasa na." Ɗaga hannu Hajiya ta ce, "A'a wallahi, Allah ya kiyaye. Akan me za ka dinga haɗa mu da wancan mara muhimmancin? Ba na so dan Allah." Kai Alhaji ya kawar gefe ya ce, "To na daina, amma shawara ɗaya, me zai hana a canza shi kawai ya daina gadon, sai mu samu wani?" Girgiza kai Hajiya ta ce, "Sam Alhaji, ba za a taɓa canza shi ba, shine dai zai ci gaba da yi, kuma wulaƙancinsa ya je ya yi ta yi, shi ta shafa can ta ƙare masa.
Da wannan maganar ya sa Alhaji suka kwanta zuciyarsa fal da damuwa, wanda rabon da ya ji irin haka an kwana biyu. Murja tana zaune gaban mota ta hakimce tana wani cin tuffa wacce saurayinta ya siyo mata. Ta tsani saka ido a rayuwarta, shi yasa sam ba ta son yin zance a ƙofar gidansu idan ba dole ba. Yau ma ɗin ya Aliyu ne ya ce wallahi ta kuskura ta bar ƙofar gidan nan da sunan zuwa zance sai ya kakkarya kafafunta idan ta dawo. Hakan yasa ta yi wa saurayin nata magiya su tsaya a nan, duk da shi ma bai so haka ba, ya fi son su tafi yawon su da yawon tasbar ɗinsu a gari. Cike da mamaki Aliyu ya fito ya ga Murja bata nan, ga motar da ke wajen duhu dulum, alamar babu kowa a ciki. Kasa nutsuwa ya har sai da ya je jikin motar ya kwankwasa. Ko da ya kwankwasa ɗin ma ba a buɗe ba, har sai da ya kunna fitilar wayarsa ya fara haskawa sannan. Tsaki tsaki Bobo saurayin Murja ya ja, ya ce, "Babe, wannan fa yayan naki ya saka mana ido, zan fai maganinsa." Ita ma tsakin ta ja ta ce, "Ka yi haƙuri ka rabu da shi ko dan ni." Wani dogon tsakin Bobo ya fara ya ƙara ja, ya ce, "Kin ga babe, da Allah fita tun kan ya tara mana jama'a." Ledar da ya miƙo mata karɓa tana cewa, "Na gode." Madadin ya sakar mata ledar sai ya riƙe hannunta ya ce, "Babe, yau baki min ba fa." Ko mai fuska ta ce, "Ka yi haƙuri Bobo, ka gana a ƙofar gida muke, ka bari jibi kawai tunda za ka zo." Dan kukan shagwaɓa ya fara da jan hankali ya ce, "To dan Allah ki bani." Ya faɗa yana zura hannu a cikin rigarta yana taɓa ƙirjinta. Wani yar tsigar jikin Murja ya tashi, take ta cire hannun nasa ta ce, "Dan Allah Bobo, ka bari kar fa ka ɓallo mana ruwa ana, kuma ka ga wannan mayan yayan nawa sai mazura yake, duk ya kasa ya tsare." Jin shiru shiru ya sa Aliyu ya kama marfin motar yana kiciniya da shi zai buɗe. Da sauri Bobo ya buɗe lock ɗin da ya saka wa motar ya ce, "Fita babe, kar ya ɓalla min marfin mota." Rai a ɓace Murja ta buɗe motar ta fito tana ɗaga wa Bobo hannu, shi kuma ya ci taya ya bar ƙofar gidan. Inna Kullu a rikice ta fito daga ɗakinta, kai babu ko ɗan kwali, tana duban Murja ta ce, "Na bani ni Hauwa, daga fita zan je sai ki shigo kina kuka, me ya faru?" Muryar Aliyu ta ji yana cewa, "Na rantse da girman Allah, duk ranar da na kuma ganin kin shiga mota kuna zance da saurayi, wallahi tallahi sai na faffasa miki baki. Da yake baki da mutunci, har na zo ina buga muku ƙofa kuna ji na ku yi banza da ni." Hannu ya kai ƙara talle mata ƙiya ya ce, "Za ki wuce ki bani waje ko sai na yi ƙasa ƙasa da ke?" Hannu Inna Kulu ta sa aka ta ce, "La ha'ila, yau ga ɗan baƙin ciki a cikin gida ƙuru-ƙuru. Kai yanzu banda tsabar kana ciki ciki baƙi, dan kawai kaga saurayi ya zo zance wajen Murja a mota shi ne zuciyarka za ta fashe? Oho, sai yanzu na gane hasada ce kake yi wa ‘yata. Eh mana, in ba hasada ba, dan kaga tana da ƙashin arziki tana samun samari masu kuɗi, shikenan sai ka koran mata su da baƙin halinka saboda ba Hadiza bace ba ko? To wallahi kai kaɗan yaro. Ai da Hadiza ce yau take zance ba mota ta shiga ba, ko a sararin samaniya suke zaune ita da saurayin ba za ka yi magana ba tunda ita uwar ku ɗaya. Ai idan baka yi haka ba, ba za ka nuna ƴan ubancin da uwarku ta ɗora ku akai ba. Ni kam kar ka ƙara ɗaukar min yarinya saboda baƙin hali da baƙin kishi irin naka." Idan ran Aliyu ya yi duhu sai da ya ɓaci akan maganganun da Inna Kulu ta gaya masa, saboda yana taya su tarbiyyar 'ya'yansu mata. To shi wallahi yadda yake ji a ransa da Hadiza da kuma Murja duk ɗaya ya ɗauke su, kai ba su ba, wallahi hatta ya Haulatu ji yake kamar uwa ɗaya uba ɗaya ce ta haife su. Don haka a zafafe ya ce, "Ya isa haka Inna Kulu, ke ce kika ɗauki ƴan ubanci wani abin har kike furtawa akan harshen ki. Tunda muke da ke kin taɓa ganin na yi wa Hadiza abu ban yi wa Murja ba? Ko kuwa kin taɓa tsintar wani abin daidai da ƙwayar zarra na bambancin da nake yi a tsakanin yaran gidan nan? To ni ba haka nake ba, kuma hukunci ne na rantse da Allah idan ta biyo kan kowa sai na gabatar da shi, sai dai ko me zaki ki, amma na rantse duk ranar da wata yarinya ta kuma barin ƙofar gidan nan da sunan zance ko kuma ta shiga motar saurayi da sunan zance, wallahi sai na yi ƙasa ƙasa da ita." Tare baki na Kulu ta ce, "Daga baya kenan, amma ka sani muddin kai ma rashin kunya gyatumar ka kaiwa." Sannan ta juya wajen Murja da ke share hawaye tana zumburo baki da maganganu ƙasa ƙasa. Sannan ta juya wajen Murja da ke share hawaye tana zumburo baki da maganganu ƙasa ƙasa ce, "Kin ga 'yar kirki, tsaraba me kika mana yau?" Murja kam kasa magana ta yi saboda yadda Aliyu yake jefa mata mugun kallo. Kawai sai ta miƙa wa Inna Kulu ledar tare da zagayewa ta bayan Inna Kulu. Ta shige ɗakinsa da sauri tana waiwaye.
Ita kan ma Inna Kulu ta manta da wani Aliyu da ke tsaye. Ta fara buɗe ledar tana cewa, "Oh, irin wannan ƙamshi haka, Allah ya sa tsire ne." Tana buɗewa ta ci karo da gasasshiyar kaza tana ta maiƙo. Da sauri ta hangame baki ta ce, "Kai, ikon Allah, ashe kaza ce." Tana ɗagowa ta ci karo da Aliyu da ke tsaye ya tsare ta da kallon mamaki. Ta yi baki ta da ya zama kamar ibadarta, ta miƙa masa ledar tare da cewa, "Ni riƙe ka gutsara kamar da mugun yawo, dan na san kai ma ƙamshi ya cika maka ciki, shi yasa ka ƙi tafiya. Riƙe riƙe kamar da mugun yawo na ce." Tsakin bakin ciki Aliyu ya ja sannan ya wuce ya hanyar soro inda ɗakin sa yake, yana alawadar da iyaye masu irin halayen iyayensa. Murya Inna Kullu ta ɗaga ta ce, "Au, yanzu kai Aliyu saboda mugun hali ba za ka yi taɓin gishiri ba?" Ganin ya mata banza ne ta saki dariya ta ce, "Ka je can da yawarka, ɗan rainin hankali. Ki ji min ɗan baƙin cikin yaro." Addu'o'in kwanciya barcin da ya saba yi tare da tattofe jikinsa da kuma inda ya sawwaka a ɗakin. Juyawa ya kalli silin yana tunanin Haulatu, wacce yake jin ta har cikin tantanin zuciyarsa a kwana biyun nan. Hakika rayuwar Haulatu tana cikin ƙalubale da kuma rikicin nan da gaba bai san iyakarsa ba, kuma muddin ana son Haulatu ta nutsu ta samu ingantacciyar rayuwa, sai ta samu namiji jajirtacce a matsayin mijinta, wanda samunsa shine yake nufin canzawar rayuwar ta baki ɗaya. Yana son Haulatu da kuma tausayinta a cikin zuciyarsa. Idan kuwa haka ne, me zai hana ya bayyana mata soyayyarsa kuma ya sanar wa Baba ƙudurinsa da yake cikin zuciyarsa? Hakika ya san Baba zai yi farin ciki idan ya ji ƙudurinsa, to ta ina zai fara? Gabansa ne ya faɗi lokacin da yake wa kansa tambayar shin Haulatun za ta so shi kuwa? Ta yaya ma za ta ɗauki maganarsa a ranta wanda zai ba ta damar nutsuwa ta fahimce shi? Juyi kawai Aliyu ya dinga yi akan katifarsa yana neman mafita har bacci ya nasarar ɗaukarsa. Kabiru. Da tunanin Haulatu ya tashi yana jin ko dai sallama zai yi tambayi Aliyu jikin nata, saboda tunda suka baro asibitin bai kuma komawa ba saboda sharaɗin da iyayen gidansa suka saka mai. Kuma abin da bai sani ba shine dalilin da yasa Aliyu bai masa magana dangane da rashin lafiyar Haulatun ba, kuma rabon da ya ga Aliyu ma har ya manta. Yana tsaka da tunanin nan ya ji muryar Aliyu a ƙofar gate ɗin gidan yana ce a kunno ruwa za su ɗiba. Lekowa Kabiru yana murmushi ya ce, "Babban yaya da kansa." Shi ma Aliyu murmushi ya ce, "Dama yaran nan na taso a gaba su zo su ɗiba." Kallon 'yan mazan gidansu Haulatu yayi kusan su shida, kowanne da botiki a hannunsa, suna ta matsatsaka ido alamar bacci bai ishe su ba. A ran sai ce, da akwai waɗannan yaran ma, amma Haulatu ta zama jakar ɗiban ruwa a gidan. Allah ya kawo miki sauƙi, Haulatu. Komawa ya yi kunno ruwan sannan na ya ɗan fito ƙofar gidan ya ce wa Aliyu, "Aliyu, ya jikin Haulatu kuwa? Ban samu na je ba saboda aikin da ya min yawa kwana biyu." Murmushi Aliyu ya da jin sunan Haulatun da aka ambata ya ce, "Jikinta da sauƙi sosai, Kabiru. Wallahi babu komai, ai ɗan adam dole a yi mai uzuri, amma sallame ta jiya." Washe baki Kabiru ya ce, "Kai, masha Allah, amma na ji daɗi wallahi, ashe an sallame ta. Ai ko an jima na duba ta insha Allah. Eh wallahi an sallame ta, amma ba ta nan gidan, tana gurin Inna Halima, za ta kwana 2 sannan su dawo." Da fara'a sosai a fuskar Kabiru na jin bata gidan, ya san tana can tana hutawa. Cikin murna ce, "Kai, amma na ji daɗi, to Allah ya ƙara mata lafiya, ya sa zakkar jiki ce." Da Amin Aliyu ya amsa sannan ya koma gidan baya ya jaddada wa yaran cewar su tabbatar sun cika komai na gidan, idan ba haka ba sai ya zane su. Yana shiga gidan ya ci karo da Inna Habiba tana alwala. Ta ce, "Wai kai Aliyu, ina ne ka kaɗa yaran nan kwata-kwata ban ji su ba fa?" Ajiye tsintsiyar hannunsa da ya ɗauke a soro ya ce, "Suna wajen ɗiban ruwa." Da sauri Inna Habiba ta ajiye butar ta ɗago tana sharce ruwan fuskarta. Ta ce, "Yanzu Aliyu, saboda rashin tausayi da tsakar safiyar nan za ka kaɗa mana 'ya'ya ɗiban ruwa saboda rashin sanin ciwon 'ya'ya? To wallahi baka isa ba. Maza je ka kira min su yanzu nan. Yanzu haka ma na san ma gyangyaɗi suke yi don barci bai wadace su ba." Fitowar Inna Kulu daga ɗaki tana miƙa ta ce, "Kya dai faɗa yaya, tunda ke ce kika haife shi ai ya fi jin maganar ki. Tunda ya raina ni ba jan tawa maganar yake ba. Banda ma zalunci, ta yaya zaka tasa ƙeyar ƙananan yara da asbahin nan ka ce su je su ɗibi ruwa? To ni dai gaskiyar magana a dawo min da yarana don su ba jakai ba ne, ehe." Rasa bakin magana Aliyu domin ga baki ɗaya ji yake kamar ya tsalle ya taɓo sama ya kwanta a wajen ya ta birgimar baƙin ciki. Juyawa ya zai fita ba tare da ya magana ba sai na Habiba ta ce, "Aliyu, wani yaushe ne za a sallami Haulatu daga asibitin nan ne? Ya kamata a ce ai an sallame ta ta dawo haka, ai ta ji sauƙi. Wallahi rashin Haula a gidan nan babu daɗi. Duba fa ka ga yadda aiki ya mana yawa, komai da kanmu muke yi. Gashi kansa ɗiban ruwan ma ya zama jidali. Kaga da tana nan muna kwance ma sai dai mu ji tana aiki. Kai, ashe ma dai Wai kare da ranarsa ne Habiba. Kwallar bakin ciki ce ta tarar wa Aliyu, kawai ya share tare da jiwa ya ce, "Inna Haulatin ce, Haulatin ce kare? Haulatin kike kira da kare kamar ba yarki ba? Har dai da yarkin ce ma na san ba za ki dinga lissafa mata irin wannan bautar ba, amma babu komai, wata rana sai labari. Yanzu akan na aika yaran su ɗebo muku ruwa da ku ne da su zai amfana, amma kuna ta faman faɗa. Har kina ayi ayi a sallamo Haulatu daga asibiti ta ɗora daga inda ta tsaya. Dan Allah inna, tunda aka kwantar da Haulatu a asibiti, ku ko yaran ku wani ya je ya duba ta? Duk cikin ku akwai wanda idan na shigo yake tambayar ya jikinta? Amma kuna jiran ta zo ta yi muku bauta ko? To an sallama Haulatu kuma tana wajen Inna Halima. Za ta dawo gidan nan, amma ba yanzu ba, sai ta huta. Kuma daga ranar irin ta yau an soke aikace-aikacen da Haulatu take yi a cikin gidan nan. Babu shara, babu wanke-wanke, babu wanki, haka zalika babu ɗiban ruwa, gabaki ɗaya an soke shi. Idan ma daga yau za ku raba aikin ku, ko kowace yarinya ta dinga yin na 'yan ɗakin su kamar yadda Inna Kulu ta faɗa, shikenan. Idan ma ba za ku raba ba, shikenan. Amma wallahi daga rana irin ta yau Haulatu ta daina aikin kowa a cikin gidan nan, tunda ba ku da tausayi." A hargitse Inna Kulu ta yi tsakar gidan ta ce, "Kan uban can. Wallahi baka isa ba, wane ne kai? A matsayinka nawa kake ba mu umarni? Yaushe ma ka zo duniyar? To wallahi uwar kuturu ma ta yi kaɗan bare wani kai. Ka bar ganin ana raga maka ka yi tunanin ko ana tsoron ka ne. A'a, ba tsoron ka ake ji ba, gudun fitina ake. Da haka ni babu ɗan da ya isa ya kafa min sharaɗi na bi, sai dai ubansa wallahi." Tsaki Murja ta ja ta ce, "Aikin banza." Tana ajiyewa Hadiza ta kifa mata mari ta ce, "Yayan ne banza? Yayan kike wa tsaki? Ƙaryar ki yarinya. Dan kin ga uwarki tana farfaɗa masa maganganun da ta ga dama muna ƙyale ta, ba wai hope za mu iya ramawa ba ne, dan muna ganin girman na gaba ne. Dan haka ke baki saki ɗagawa ko ni murya ba bare yaya." Dafe wajen da aka mare ta Murja ta ce, "Ni kika mara Hadiza? Wallahi ba zan yarda ba." Ta saki kuncin ta riƙe ƙugu tana jijjiga. Ganin ta ƙi ramawa ya sa Inna Kulu ta angaza ta gaban Hadiza. Ta ce, "Ba za ki rama ba don ubanki da yake kina tsoron ta ko?" Cike da hasala Murja ta kama Hadiza da kokuwa tana sai ta rama. Da yake ƙarfin ba ɗaya ba ne, take Hadiza ta ɗaga Murja ta nana ta da bango. Ta ce, "Ko uwarki ma bata isa dambe da ni ba, ta sha kayi ma bare ke." Kuka Murja ta saka tana, "Wayyo Allah na, na shiga uku. Ta karyan hannuna, wayyo Allah." Kanta Hadiza ta yi za ta fara jibgarta, Inna Habiba ta riƙe ta tana, "A kul ɗinki daga kin taɓa ta, ki bar ta hakan ma ya isa." Sannan ta ja ta saka ya ɗaki. Shi ko Aliyu tsaki ya buga yi waje, zuciyarsa na tafasa, yana jin a ransa daman ba a gidan nan aka haife sa ba. Bakin cikin abin da ya faru da Murja ya sa Inna Kulu kallon Murjar da idanunta da ya jajawur saboda takaici. Ta ce, "Dan kaza kazan ki sai ki tashi daga wajen nan tun ban balla ki ba." Kasa tashi Murja ta yi saboda ba ƙaramin da kuwa bayan ta yi ba. Takaici ne ya hana Inna Kulun magana, sai kawai ta rufe Murjan da duka tana zazzaga bala'i da sauke mata ruwan ashar. Baba da hayaniyar matan nasa ya sanya ya fara farkawa daga bacci ne ya fito tsakar gidan. Wannan masifar Inna Kulu da kukan Murja suka tashe sa gaba ɗaya. Kallon Inna Kulu ya ce, "To jarababbiya, wato Allah ya tashe mu zaki fara raba halin naki ko? Kai ni kam dai Hauwa kin gallabe ni, kin hana ni sakat dan jaraba." Kallon sa Inna Kulu ta tare da zabka masa harara, ta yi tsaki mara sauti. Ta shige wata ɗaki ta fasa alwarar. Kabiru. To masu saurare.